Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Barkanmu da safiyar yau Alhamis, barkanku da kasancewa da mu a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV ga takaitattun labaran duniya. Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da tiriliyan 17 a matsayin kasafin kuɗin shekarar 2022. An yi garkuwa da 'yan kasuwa 70 a babban hanyar Birnin Gwari zuwa Kaduna. Rundunar 'yan sandar jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta ce ta kama mutum uku da ake zargi da dillancin ƙwaya daga birnin Onitsha na jihar Anambra da ke kudu maso gabashin ƙasar, tare da rarraba ta da 'yan daban da ke jihar. Shugaban gwamnonin Najeriya kuma gwamnan jihar Ekiti, Kayode Fayemi, ya jinjina wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari saboda ƙin rattaba hannunsa a kan sabuwar dokar zaɓen da majalisa ta gabatar masa. Idan labaran namu ya tsallaka ƙetare, Isra'il ta yi shuri da zarge-zargen wasu shugabannin Kiristoci a birnin Ƙudus na cewa wasu ɓata gari na neman tashinsu daga birnin. Ƙarshen takaitattun labaran duniyan kenan da ya zo muku daga ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. A madadin wanda ya sada ni da ku Umar Muhammad, sai shugaban gidan talabijin Mustapha Haruna Khalifa. Ni Fatima Shehu Kacan da na karanto muku labaran nake cewa mu wuni lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.